Sai Ma'azu ya ce, sai ni ce mai a'a, Allah da manzo ne su kadai sun kasan abin da a haƙƙin da Allah yake biyan bayu ne, da kuma su bayun Allah haƙƙin da Allah zai ba su idan suka yi abin da ya ce. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa jaki ne aka ga madarsawa. Wannan karantarwa bisa jaki ne aka yi mai ita, yanzu ga ta har ta zo gare mu, ko ba haka ba? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai abinda a haƙƙin Allah wanda yake biyan bayu ne shine su bauta ma Allah shi kaɗaya, kada su haɗa shi da komi wajen bautan nan. Sannan haƙƙin da Allah bayu suke biyar Allah in sun yi abin da ya ce, shi ko ya yi alkawalin bai sai azabtar da kowa ba, bai zai sa su wuta ba, sai ya sa su aljanna. Saboda haka wannan shine haƙƙin da bayu suke biya Allah, wanda suke wai ba kuna biya ta bashi ne da a'a, wai na shi ya yi alkawalin tun da ya nuna maka shi ne Ubangijinka, shi ne ya halacce ka, kuma ya ce ka bauta mai shi kaɗaya, don saboda wannan bautar ta zame maka wuƙaya bai naka wa bayan azabin lahi gobe ranar tashin alkiyama. Saboda haka nan to yanzu ka aikata wannan aiki, shi ko Allah sai ya sanya ka aljanna da rahama. Ma'azu ya ce, ah, ya Rasulallah, ba zan ba mutane labari ba, in ba sahabbai wannan walala, wannan garaɓasa wadda ga ta yanzu yanzu? Ya ce a'a, kakka ba su labari. In ka ba su labari sai su yi kasala, su kowa ya dogara yana ganin aljanna kusa. Ma'azu ya ce bai ba da wannan labari ba sai lokacin da mutuwa ta taho mai, ya ga alamar cewa lalle zai bar duniya. Wannan lokaci ya bayyana wannan hadisi gudun kada shi mutu ya zan yana cikin waɗanda sun ka ɓoye ilimi. To ina gare ka, ina gare ni, ilimin da ka tara, ga matasan anguwa suna buƙatar ilimin gare ka, ga matan anguwa suna buƙatar ilimin gare ka, ga lacijin na anguwa suna buƙatar fahimta addini gare ka, amma ka zo ka riƙe addini, ilimin ka mai da kan magori. Abin da kake biɗa dai kai ka sami abin da ka sa ma aljahunka ko miyar ka ta yi ja. Wannan ka cuci addini, kuma ka cuci musulmi, ka cuci kanka. Allah ya kiyaye. To wannan kenan, shi yasa Allah ya ce ku bauta mini ni kadai, kar ku haɗa ni da komi. Wannan shine Allah ya ce yake gaya ma musulmi, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Tsaya ala ramma kai gauga gare ka, ina zuwa sai ka gaji da ayoyi. Ya ce ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'an. Ya ku bayan Allah, ku bauta ma Allah shi kadaya, haƙƙi ne na Allah ku bauta mai, kusancewa ba ku da abin bauta a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai illallahu, sai Allah. Ku tabbatar da wannan. Sannan wala tushriku bihi shay'an, duk abin da ya danganci shirka, ƙarama da babba, duk ku nisance ta, ku bar ta sam, kar ku kusanci abin da yake shirka ne. Saboda haka wannan kenan. Haka Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sani cewa Allah ya zartar da hukunci, ya yanke, ya ce kada a bauta ma kowa a bayan wannan ƙasa cikin sammai bakwai da ƙasanta bakwai, kar a bauta ma kowa illallahu, sai Allah. Allah ya gama da wannan hukunci. Ko mu yarda mu aikata mu sami sakamakon kware wurin Allah, ko mu kiya Allah ya azabtar da mu, bai zalunce mu ba. Ko ya zalunce mu? To saboda haka shi yasa tauhidin nan shine dole farko. Dan uwa musulmi, kar mu zama muna yaudarar kanmu. Kai da kanka a matsayinka na musulmi, a cikin ini da dare kana maimaita wannan kalma so 17, saboda mi? Kana alkawali da Allah. To kuma kada a same ka kana walwala alkawalin da ka kulla da Allah. Kana ce ma Allah iyyaka na'budu. Haka ne ko ba haka bane? Ce Allah kai ɗaya nake bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma Allah kai ɗaya nake neman ka agaza min taimakon da babu wani wanda ya iya shi mahaluki in ba Allah ba. Saboda haka baka neman taimako ga abin gidanku, babu neman taimako ga aljana ko rangwangon. A'a, Babu wannan wanda ake biɗar taimako wanda yake na haƙiƙa shine na Allah. Amma ba wanga taimako na mu'amala tsakaninmu ba, wani taimaka min da dala 100 ko dala 20 ko da wannan babu laifi. Amma taimako wanda wani bala'i ko wata masifa ko wani rashi zai same ka, Allah ya jarrabe ka da shiya, kasancewa ba wanda yake iya kwance ka ya fitar da kai daga cikin wannan damuwa illallah, sai Allah. Wannan kenan. To kai da kanka kake cewa ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai ɗaya nake bauta ma, kuma kai ɗai nake neman taimako gare ka. To wannan taimako shi yasa Allah da ya ce mu yi, bai bar mu haka ba, sai da ya nuna muna mahimman abubuwa manya-manya wanda ya yi muna. Ko kafiri kake, kasancewa ba sarkin garin ku ya yi su ba. Saboda haka shi yasa sai Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah nan wanda ake cewa ku kaɗaita shi da ibada, ku bauta mai shi kaɗaya, shine allazi ja'ala lakumul arda firashan, wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan shinhiɗa kamar ka shinhiɗa tabarmar gidanku. A cikin ƙasan nan da Allah ya shinhiɗa muku, ka hidda gonakin kakanninku, ka hidda gidan babanku, ka hidda makiyayar da kuke yi, ka hidda mi, ka hidda mi, duka a cikin wannan ƙasa da kaka ce kana buga gaba wurin kakana ne ko gidan da Allah, dala nawa kan ba Allah shi da ya shinhiɗa ma wannan ƙasa? Baka ba shi ko dala ba. To kuma yi ma ga aiki, kuma ka mutu a sanya ka ciki, ranar kiyama kuma ka taso daga cikinta kuma, amma duk bai cancanta ka bauta mai ba sai ka haɗa shi da wani. In ka yi haka, ka yi adalci? Kai ma kanka adalci? Ba kai adalci ba. Saboda haka ya ce allazi ja'ala lakum al-arda firashan. Shi yasa ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda firashan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi zalulan. Ku tahi, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan horarra. Allah ya hore mu na ƙasa, 'yan uwa musulmi, mu gina gidaje a kanta, mu yi noma a kanta, mu mutu a sanya mu a cikin, mu gina makiyaya a kanta. Allah ya firka muna abubuwa na amfani a bayan ƙasar nan. Bai sanya muna ita tsugo, ga ta ya sanya muna ita libur guda, ya sanya duwatsu suka kange muna ita. Duka wannan aiki da mun kai da Allah ya muna, shin ciki dala nawa mun ka bashi? Tuma Allah ya ce to ba dan wani abu, dan ku tafi cikin sasannin ƙasa ku nemi arzikin Allah ku ci. Ku nemi me? Ku nemi arzikin Allah. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa bina'an. Sannan Allah shine wanda ya sanya muku sama ga ta nan gini a kanku. Ɗan uwa musulmi, kalli sama ka gani, tun kakannin kakanninka wannan sama take tsaye, ba ta da wani gimshiki ko shishike wanda yake tallabe da ita. Wa yake tallabe da ita? Wa yake tsare da wannan sama? Allah yake tsare da ita. Wanda inda runhon gidanka ce za ka yi, abun da za ka yi kamin ka kafa ta ma, irin dukiyar da za ka ɓata, Allah ɗaya santa kamin ka kafa, kamin ka sha ula gidanka. Amma ga sama nan kai gare ka, Allah gwani wanda ya ce ka bauta mai ya girka maka ita, babu mi ka diba ka gani har tara min fiɗur, kana ganin wasu caga ga wannan sama. Tun da kake tashin kan duniya, ka taɓa tunanin cewa ga sama za ta faɗo a kanka? Baka taɓa tunani ba. Wa yake tsare maka da ita? In ya ga dama ya sako ta akan mu, da Allah akwai mai hita? Ba wanda zai fita. Saboda haka bayan wannan, kalli sama ka gani. Yau da gidanka ne ka gina, da aka gina gida na zamani ƙerarre wanda za ka yi a zamani, ka tabbatar da shi wannan gidan sai an koma cewa ka gari kaza gida na ƙwarai wanda babu iri ne sai na wani. To da Allah kaddara a shekara 100, a shekara 100, ƙarni guda kenan ga wani ƙauli na wasu malamai kenan. In aka shekara 100, da Allah a zo kuma ka ga wannan gidan, sai ka ga cewa wannan lokaci an wuce zamanin wannan gida, sai an sake. Ko ba a sakewa? Sai an sake, a ce a yi mai modification, a gyara, saboda yanzu an wuce zamanin irin wannan gina. To ga sama nan da Allah ya gina muku, yan uwa musulmi. To ga ta nan, ka taɓa ganin radda an ka ce a sake mata fantir? Ka taɓa ganin inda an ka ce ga ta can ta cage?
Baka taba gani ba? To duk wanda kaga alaramma yana so ya kaka, ina son karkasha ne wasu ayoyi ba. Allah ya ce farji albasar hal tara min fudur, sun marji albasar karratayn yanqalibu ilayka albasar. Kai ka jayo karatun nan dama, kun gane ko? To wannan kenan. Wannan Allah yake gwada muna abubuwan da ya yi muna na cewa tabbat shi ya cancanta mu bauta mai. Wannan man radiya billahi rabban, duk mutumin da ya yarda cewa lalle Allah shine ubangiji ne, shine abin bauta tai, shine wanda ya yi tattalin ka, yi renonka, ya halacce ka har ka kai wala haka, kuma ga ka yanzu ka samu hankali da komi, amma har yau baka gane Allah da ya halacce ka ba, har yau baka gane Allah da ake bauta ma ba, har yau baka iya sai ka yi ka gama abin ga Allah da wata kishiya. To wa sama'a bina'an wa anzala minas sama'i ma'an. Ana makaranta aya na ga na barka da magana in barka kai ɗaya.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Mun ji wannan.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Me yasa?
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Gaskiya na Allah ya ce misalai da yawa Allah ya ke muna, amma sai an sa ibra lura, ka sa kwakwalwarka ka ba ta aiki. Domin Allah ya ce shi ne wa an zala mina sama ima'an, wanda ya sabka san muku ruwa daga sama. Ruwa daga sama ma'ana daga cikin girgije, kun gane ko? Daga cikin girgije. Wannan ruwan da suke yi, ka kalli ƙudura Allah. Yanzu ake Allah yake ga dama ya tayar da ƙura da iska su gamu sama. Idan suka gamu sama, a hura musu zafi wanda zai dafa su, nan take Allah ya ƙaddara ruwa, mamakon ruwa wanda zai zabo muku. Wannan ruwan, kowane ruwa kaga digon ruwa ya zo, akwai mala'ika tare da shi wanda zai tabbatar da cewa ga inda Allah ya ce ka zuba. To kenan menene yawan ku kuna takama da cewa ku kuna alfahari da ku ɗiyan Adamu yawa gare ku? Allah na da halittun da za su bauta mai ko da ba ku bauta mai ba. Saboda haka ruwan nan in suka sabko daga sama suke sabkowa. Kuma in ka tayi kana hawan jirgi, da Allah ka ga abin mamaki, sai ka ga kana saman girgije yana zubar da ruwa nan ƙasa, amma can kai kana kai gare shi kuma bai ɗaya da komi, kuma ruwa na ta zuba. Wannan ikon Allah kenan. Da haka Allah ya ce shi ya tantanta a bauta mai. Man radiya billahi rabban, duk wani da yarda cewa Allah shine ubangiji ne. To bayan ya sabka san muku ruwa, wai ruwan nan da ya sabka musu, ya sabka san muku kawai suka zubo a cikin ƙasa. Wa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum, Allah ya fitar da wannan ruwa daga 'ya'yan itace na amfani daban-daban saboda arziki gare ku. Bari in baka misali a Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ya ce anna sababanal ma'a sabban. Ya kai ɗan adam, kalli gonarka da kake zuwa wurin shibika, da kake zuwa wurin taki, in an yi ruwan hwarin. Allah ya ce to mu ne fa muka sabkar da ruwa, muka zubo shi zubowa. Bayan mun zubo ruwan ɗin nan da muka zo, shi kenan wannan ruwan da ya zubo, inda Allah ya ga dama sai ya kange ƙasa ta koma kamar ƙarhe, ba shiga ruwan, bai shige ƙasa. Allah ya ce bayan mun zubo ruwa, sun mashaƙaƙan al'arda shaƙan, sannan mu muka tsage ƙasa tsagewa don saboda amfanin gonar da kun kasa, shirke-shirken da kun kai, dashe-dashen da kuka yi, cawar da dabbobinku za su cika, za su ci. Saboda haka muka tsage ƙasa, ruwan nan suka shiga. Wa ambata na fiha, muka ciro daga cikin wannan ƙasa da wannan ruwa a habban wa iniban wa qadban wa zaituna wa nakhala wa hada'ika gulban wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Kaga ba ku ɗaya ba, hatta da cawar da dabbobin ku za su ci.
Allah ce mu ne muka sabkar da ruwa wanda amfanin gonanku na daban-daban wanda ya fito kun ka ci, to kuma cawar da dabbobinku za su ci, su yi kice, su yi mai, ku kama su ku yanka. Allah ce mu muka fito da wannan cawa da wannan ruwa. Dala nawa kun ka ba Allah? Ko dala? To amma ga 'yan an ce a bauta mai shi kaɗai, sai abu ya zama matsala. In an yi muku magana ku ce an 'yan izala na, su 'yan izala su ɗaya na addawan ga Allah. Kai baka yarda Allah ya halacce ka ba? To wallahi mu ji tsoron Allah, mu yi hankali da radda za mu haɗuwa da Allah. Allah maɗaukakin sarki ce bayan mun hitar da muku cawa da Allah, ina tambaye ku, irin cawa da yake hitowa zagayen garin ku ko cikin gonakinku, cikin kuwa ya taɓa shirka shi? To yanzu da kun ɗebe amfanin gonarku da yake cikin ƙasa, wa yake tsare da shiya har lokaci ya kai kuma baɗi a zubar da ruwa kuma ya fito yana nan? Allah bai bari ko da tsuntsu ya zo ya ci shi ba. Duk wannan aiki da Allah yake muku, misallan da yake buga muku, bai isa ku gane cewa lalle Allah shi kadai ne abin bauta kuma shi ya cancanta a bauta mai? Bai isa mu gane ba? Ya kamata mu gane. Saboda haka to sai Allah ya sa sharaɗi, ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ku musulmi, kada ku sanya ma Allah kiyoshi, abokan tarayya wajen ibada. Duk wani abu wanda za a cewa ya shirka ne, in ka ji malamai na faɗi ne, ka yi ƙoƙari ka nisance shi, ka bauta ma Allah shi kaɗai. Amma sharaɗi, man radiya billahi rabban, wanda ya yarda da Allah shine ubangiji ne. Saboda haka wannan aƙida, ku sani cewa duk manzon da ya zaka a duniya da wannan ne Allah ya aiko shi. Allah ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani. Ko ka tuna wani? Walƙad ba'athna.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله.
Wa minhum
ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Fasiru fil ard.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce don ya tabbatar da bayanin da malumanku suke yi muku dare da rana, ko ka yarda ko ga ka yarda, ko ka amince ko ka ƙi amincewa, ko ka aikata abin da Allah ya ce, ka haɗu da hushin Allah gobe ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce to bari in gaya muku, ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce walqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Wallahi tabbat mun aiko mu kowace jama'a, kowace al'umma mun aiko mata rasulan, manzo. Wannan manzo in ya zo ba ce aka abi gadon gidansu ba, ba cewa ya kai a bi ra'ayi ne ba wanda ya saba mu umarnin Allah. A'a, kowane manzo abin da yake cewa ani ubudullaha, ku bauta ma Allah shi kaɗai, wastanibu dagut, ku nisanci dagut. Dagut shine duk hukunce hukuncen da ba na Allah ba. Dagut, Ibn Qayyim yana cewa a dagut kasirun, su dagut ɗin nan da yawa ne, amma war usuhum khamsa, mayya mayyan sarakin su guda biyar ne, masu jagororin guda biyar ne. Na farko ya ce a shaidanu la'anatullahi alaihi. Duk wanda ya kaga yana biye da hanyar shaidan ya ƙi bautar Allah, ɗagutu ne yake biyu. Na biyu, wa man ubida wa huwa radin, da wanda ya ga ana bauta mai haƙƙin Allah ko haƙƙin manzon Allah ana yi mai, ya yarda kuma ya ƙyale, shi ma ɗagutu ne, kowane ne. Garka kalli ilimi ne, ilimin banza ne, bai da fa'ida. Saboda haka, haka nan wa man da an nasa ila ibadatin nafsi, da kuma duk wanda ya kirayo mutane zuwa su taho su bauta mai, ya san abin da aka yi mai ba haƙƙi ne na ba, ya san abin da aka yi mai haƙƙin manzon Allah ne ko haƙƙin Allah ne, amma yana kiran mutane suna yi mai wannan abun saboda neman biyan buƙata ta duniya, to shi ma ɗagutu ne. Hakanan na uku shine mi Wanda wa man hakama bi ghairi ma anzalallah, da wanda yayi hukunci da abin da ba abin da Allah ya sabka suwa ba. Ɗan uwa musulmi, mahi yawa in an karanta wannan aya, wani na ce to ga sunan hukuma, ka ɗauko aƙidar Shi'a baka sani ba. Marmakin ka tsaya ka kalli tafasirin malamai abin da suka yi bayani akan wannan. Kai gidanka za ka yi hukunci, amarya da uwar gida ana rikici, amma tun da amarya ita ce da lokaci yanzu kana sai ka danne gaskiyar wannan uwar gida, ka bar ka ka ɗauki ta ka ba amarya. Ko ɗanka ƙarami da babba suke magana, marmakin ka yi musu adalci. Allah na cewa iza qultum fa'adilu, in dai za ku yi hukunci to ku yi adalci, ko in za ku magana ku yi adalci. Kun gane ko? To wannan kenan ana buƙatar da mun ɗabbaka waɗannan adalci a cikin gidajenmu, wallahi da kwamsariya ta rasa kowa, da kuma jisu ta rasa kowa. Ko ana samu? To mu kanmu ba mu tsayu ba, shin ya yiwuwa kuma wasu can waɗanda ma ba su san addini ba su tsaye san muna da hukunce hukunce? Bai yiwuwa. Saboda haka a tsaya a fahimci abin. To sannan na huɗu shine mi wa man da'a ilmul ghaib. Wancan malam na ƙuryar ɗaki na wajen ku, wannan malam na ƙuryar ɗaki gobe da nisa, to shi ma ɗagutu ne. Saboda haka kai da matarka da 'ya'yanka, duk wanda ke zuwa inda yake yana gaskanta abin da yake faɗi, kai ma ba ka ba abin da annabi ya zo da shi, ka kafirce ma alƙur'ani. Allah ya kiyaye. Sannan man da'a ilmul ghaib ko haka ne faɗi ko na biyar ɗin ne, wala su biyar kenan a taƙaice. Wannan guda nake na a kiyaye da waɗannan abubuwa. To ƴan uwa musulmi, shi yasa Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Ku sani ya bayan Allah, abin bauta ku abin bauta guda ɗaya ne tal, kuma la ilaha illa huwa, ba abin bauta ma da gaskiya cikin samai bakwai da ƙasai bakwai illa huwa, sai shi Allah. La tattakhizu ilahayn ithnain innama huwa ilahun wahid. Kada ku riƙi abin bauta biyu, ku sani cewa abin bauta guda ɗaya ne tal, shine mi? Shine Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Domin kalmar la ilaha illallah tana da rukuni guda biyu. Wannan rukuni guda biyu dole mu yi ƙoƙari matsayinmu na musulmi, mazanmu da matanmu, mu san su. Rukunin nan guda biyu tana da annafai kuma tana da isbat. Saboda haka in ka ce la ilaha illallah, to ka kore dukkan cikin sammai bakwai da ka ce babu wani wanda ake bauta ma, ba wanda ka kafa doka a yi ko a bari, babu shi sam, ka kore. Da wannan ne malamai masu ilimi suka ce duk mutumin da in yana da ilimi ya ce la ilaha illallah ya tsaya nan, sai a sami kalmar ridda. La ilaha, ya tsaya la ilaha, ya ce ba wanda ake bauta ma, kalmar ridda ce. Amma ga wanda yake sani, ana ba ku hanzari jahilai, amma hanzarin bai tsaya gare ku sai kun nemi ilimi. Kana faɗin abu amma baka san abin da kake aikata ba. Kalmar la ilaha illallah ta ce tana da rukuni guda biyu. Ni ma da na tsaya dan misa tafsirin din wannan ne dan in nuna muna, ko ba haka ba? To wannan in ka ce la ilaha, ka ce ba a bauta ma kowa, sai ka yi isbatin ɗinta, shine ka yi nafai. To yanzu me za ka yi? Isbat za ka yi, ce illallahu, ba a bauta ma kowa sai wa? Illallahu, sai Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallahu. To kun gani, wannan guda muka ɗauka, ‘yan uwa musulmi. Yanzu kun ga maradiya billahi rabban wa bil islami dina, za mu kai ga musulunci kuma lokaci yayi, wa bi Muhammadin rasulan, kuma annabi Muhammad ka san manzancin nashi. Da mu samu lokaci yayi dai za mu tsaya da nan, amma kai ƙoƙari malamin da kai yarda da shi, in baka yarda da nawa ba, ka ji dai abin da muka faɗa ko daga wajen Allah, to ka tai ka nemi malamin da kai yarda da shi, ya ka je shi ƙara yi maka bayani, ko ka tambaye shi gaskiyar lamarin. Ko babu mu nan akwai malamanmu, akwai shi mastaha nan. Ka zo in baka yarda ba, in malamin kai faɗa ma saɓanin wannan, ka zo wurin su, su zo su yi maka mi, su heɗe maka biri har ga wuciya. Munan tambihi ne muke muku kawai, saboda Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine yan uwa musulmi, kuma wannan shine kartar lahira, ba wai iza matal abdu ba.
Dama abin da zan cika idza mata abdu, ka sayi ka aje, ko matarka ta sayi ta aje, da macizai da kadangarai da wani abubuwa, wai kartin lahira ka sayi. Wallahi baka sai komi ba, wahala ɗaya ka sayi. Saboda haka kartin lahira shine wannan. Amma ku nemi bayanin shi saura ga malaman ku. Allah ya shirya da muwa. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda mun ka kuskure, Allah ya he muna. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka taimaki sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karya biɗa da al'adodi. Abinda ya tsananta ya kunci ga musulmi, Allah sauƙa mana shiya. Allah ya raba mu da ƙaƙa za mu yi duniya da lafira. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Duk abin da ya tsananta ya kunci ga musulmi, Allah ka raba mu da shi. Allah ka sauƙa mu. Ubangiji Allah ka buɗe zukutanmu mu fahimci abin da ake gaya mana. Wanda an na gaskiya, Allah ka tabbatar da shi a zukutanmu. Wanda yake na kuskure ne, sharri ne na shida, Allah ya shaye shi daga cikin zukutanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.